Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda malam ya rasa Sauma'iya a gaba domin ta gaya mishi shin da waye ya ganta. Sauma'iyar kuma ta kasa gaya mishi, ta duburburce har yake ce mata wai shin wane ne wanda ya ganta da shi ɗin? Ta yaya ya samu ƙofar tunkararta har gida kai tsaye? Saumaiya ta kasa ba su amsa, ta matuƙar tsorata, inda ta hauyi mai inda inda. Malam kuma ya ƙara hasala ganin tana neman mayar da shi sauna. Kafin ya ɗauki mataki na gaba, sallamar Muhammad da Ishaq tare da Ahmad ta doki kunnuwansu, lamarin da ya sanya malam saurarawa. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Malam da Gwaggo da Hajiya suka amsa musu. Kallon yanayin da suke ciki ya tabbatar musu lallai babu lafiya. Da yake Muhammad ya ɗan fi su zafi, shi ya fara magana. Lafiya kuwa na ga kamar kuna cikin damuwa? A matuƙar kufuli malam ya warware musu duk abin da ya faru, lamarin da ya dugunzuma su dukansu. Ahmad bai san lokacin da ya zara belet ɗin da ke ƙugunsa ba, ya soma lafta mata yana faɗin, wato ke ma kin soma biye wa shashashin 'yan mata ko? To ba dai a gidan nan ba, kuma sai kin faɗi ko wane ne, saboda a yadda kika ɓoye gaskiyar lamarin ya nuna kin jima da saninsa. Ba don haka ba ai ko da aka si aka samu, idan kika ga ba Nasir ba ne zaki dawo gida da wuri, ba za ki share waje ki daɗe a waje ba. A sa ma kuskure ya sa kin daɗe a matsayin mu na ajizai, to ai da ranar kuka fara haɗuwa idan kika ga shigo ba za ki ɓoye komai ba. Wato ma ba don Allah ya tona miki asiri ba, da haka mutumin zai ci gaba da basaja ba mu sani ba. Amma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai gashi cikin ruwan sanyi ya bankaɗo abin da kike ɓoyewa. Tun Saumaiya na jurewa har lamarin ya gagare ta, nan ta cika gidan da kururuwa. Bayan ta koma bayan Hajiya ta makale, dole Ahmad ta sa ya saurara don gujewa samun Hajiyar. Gwaggo da ta ƙara kulewa ba tare da ta kawo ta an kare ba ta zari muciya, sai ganin kawai suka yi tana ƙoƙarin rusawa Sauma'iyan. Da ƙyar Hajiya ta shiga tsakani, haushin rashin jibgar da bata yi mata ba ya sanya ta saki muciyar kawai tana kuka. Abin da ya ƙara tsoratar da Sauma'iya har ta shiga laliban amsar tambayarta da kanta. Wai me ke faruwa ne a kanta yau? Hawayen mahaifiyarta na zuba? Shi kansa malam ɗin kukan zuci yake yi, amma tabbas yana cike da damuwa bayan ta tuna da lalle idan mahaifin Sa'ad ya bayyana a yau, kamar yadda Sa'ad ne yake ta jaddada mata, shakka babu sai sun san komai a yau. Gwara kafin hakan ta sanar da su da kanta saboda gudun fashewar wani baura gurbin kwan, domin Sa'ad dai ta kwana da sani bai ɓoye wa mahaifinsa hirar da suke a waya ba, kuma idan mahaifin nasa ya zo gurin malam lalle zai nuna masa sun amincewa juna. Idan ma malam ya yi ikirarin ba ta fita zance, zai iya faɗa masa ta waya suke hirarsu, tunda shi dai bai san bata da waya ba. Sa'ad ne ya fara bata waya. Tonuwar wannan asirin lalle sai ya fi komai muni a gare ta. Hakan kuma tamkar tana ƙara nuna wa iyayenta da 'yan uwanta ne halin munafurci, kamar yadda a yanzu suke zarginta. Ishaq wanda tun da aka fara dambarwar bai iya cewa komai ba, sai yanzu da ya gyara tsayuwa ya kuma haɗiye takaicinsa sannan ya ce, yanzu Sauma'iya ba za ki faɗi gaskiyar lamarin ba? Menene amfanin wannan hayaniyar har sai kin janyo wa hankalin makwabta? Cikin yanayin tsoro da komai ta fanjama fanjam ta ce sunansa Sa'ad, sai kuma ta yi shiru.
Ba tsoron faɗar sunan nasa take ba, ba kuma tsoron faɗar nasabarsa take ba, saboda a gurinta shi mutum ne kamili wanda za ta iya nuna shi a ko'ina ba tare da wata shakka ba. Kawai dai ta yi shirin ne gudun kada su ce ba ta yi laushi ba, kauɗinta yana nan. Wane ne Sa'ad? A wace nahiya yake? Malam ya sake tambayar ta bayan ya shanye komai cikin tawakkali. Na can gidan Abubakar Kwangila. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba dai wannan fitsararren yaron mara kunya ba, mara tarbiya, wanda bai jima sosai da dawowa daga ƙasar waje ba. Malam ke wannan tambayar jikinsa tamkar mazari, ga wani sabon gumi da ya yi masa sharkaf kamar an watsa masa ruwa. Ahmad da Muhammad ma suka karɓa yayin da tsananin mamaki ya kashe Ishaq. Gwaggo da Hajiya kuwa da ba su san komai game da shi ba, ido kawai suke raka su da shi, amma ko menene dai sun san ba mutumin kirki ba ne. A ina kuka haɗu da shi? Muhammad ne ya riga malam yi mata wannan tambayar a zahiri, yayin da malam ya riga shi a zuci. Saumaiya ta yi wura-wura, wannan tambayar tamkar ko za a tsire ta ba za ta iya amsa ta ba. Don haka kawai sai ta ci gaba da ƙirƙirar kuka. Ita kam in dai akan Sa'ad ne za ta iya sadaukar da komai nata, kuma ko ɗar ba ta ji game da san da take masa, saboda ta yi nisa a ciki wanda ba zai barta ta ji wani kira ba, kuma duk wani halinsa marar kyau ai ita bai nuna mata ba, kuma tana da yaƙinin san da yake mata ba zai iya muzanta ta da duk wani aibinsa ba. Wannan tunanin ya ƙara mata ƙwarin gwiwa da dakiya akan Sa'ad, domin komai nisan jifa dai ƙasa zai faɗo, kuma wuya mai shigewa ce, musamman ma idan yaudara suke guje mata, ai aurenta zai yi. Gani yadda take mayar da su wasu sakarkaru ya sanya kowa ransa ya ɓaci, har hajiyan da ke kare ta kamar haɗin baki gaba ɗaya suka zaburo kanta tamkar za su cinye ta ɗanya. Ganin hakan dabara ta faɗo mata, bakinta na rawa ta ce, ni kawai da na fita ne jiya na gan shi, kuma ni a baya ma ban san shi ba, ban kuma san sunansa ba, duk ajiyan ya yi mini wannan bayanin. Wannan ƙarya da ta shirya ta ɗan sassauta zuciyarsu kai tsaye malam ya ce, to daga yau sai yau babu ke babu shi, ko a mafarki ba zan lamunci tarayyar ki da shi ba, da kin san irin shegantakar da yake aikatawa, na tabbatar ba sai an ce kada ki kula shi ba, amma zan sanar miki kaɗan daga ciki saboda ki kiyaye gaba. Kin ga shi ɗin nan, to giya ya mayar da ita kamar ruwan shansa, ko in ce ta fi masa ruwan ma. Kada ki yi zaton waiwai nake ji ko ɗaya. Kin ga azumin nan da ya shige, cikin dare suke sha'aninsu shi da abokansa, saboda wani sa'in bayan sun gama shaye-shayensu a cikin ɗakinsa, bayan hankalinsu ya gushe, sai kuma su shiga rigima a tsakaninsu, inda za su fito har kan titin suna marisa. Yana ƙunduma musu ashar yana korarsu. Da ido na na sha ganinsa da kwalbar giya a hannu yana sha, yana zagin. Da ƙyar mai gadin gidansa yake lallaɓa shi ya koma gida. Wani sa'in ma hanya yake zubewa har sai mai gadin ya tarairaye shi sun shiga gida, saboda idan bai taimaka masa ba uban nasa zai iya hukunta mai gadin. Idan na dawo daga sallar tahajji ma na sha tsayawa ina yi masa addu'a, saboda shi ɗa na kowa ne. Kuma dattijan unguwar nan da lokacin da suka haɗo kai suka zo gare ni a matsayin ni limamin su ne akan na an karar da mahaifinsa akan yadda yake shigo da 'yan mata cikin shigar tsiraici a unguwar nan, saboda kada ya gurɓata musu tarbiyyar 'ya'ya maza ko kuma ya fara kawo wa 'ya'yansu mata hari. Shi mahaifin nasa ai ya san halinsa da na tuntuɓe shi. To ni kuwa ta yaya ina ganin kashi da rana zan taka? To idan ma bacci kike yi ya zama dole ki farka, ki kuma san inda yake miki ciwo. Kuma tunda na lura kin fara sauyawa daga yadda kike, lalle zan ƙara ɗaukar mataki a kanki. Ba za ki jawo kima ta zube a banza ba. Ai sai jama'a ma su ce ko kwaɗayi ne, alhalin abin wani baya yi min ƙai a ido. Bare na yi sha'awarsa a zuciyata, da Allah na dogara kuma a wajensa kaɗai nake nema. Duk cikin 'yan uwanki babu wanda ya taɓa jawo mini magana, su maza kenan, bare ke ɗiya mace. Tashi ki bani guri mutuniyar kawai, kuma na san yadda zan yi maganin matsalar kafin ruwa ya ci ni. Saumayya ta saki wasu sanyayya a jiya zuciya, ba domin hankalinsu na ga tunanin matsalar da ke barazana ga tarbiyya ba, da babu abin da zai hana su ji sautin. Ita kam ko kaɗan bata san wannan dabarar za ta ɓille mata ba, nan da ta sani da bata yi sakacin da aka jibgi jikinta ba. Ta ƙara da yi wa Allah godiya da ba ta dabarar ceton kai cikin sauƙi, sumsum kamar wata tsohuwar munafuka ta silale daga wajen. Ɗakinta ta wuce tana mayar da numfashi, duk da ta fuskanci jikinta ya ɗan fashe saboda dukan belt da Ahmad ya yi mata, har wani raɗaɗi yake mata, amma da ta tuna akan Sa'ad ne sai ta ji wannan ba komai ba ne face matakin farko na cimma muradin su. Kamar yadda a kullum suka haɗu ko suka yi waya, sai ya jaddada mata muhimmancin jajircewa kafin samun cikar burinsu ko cikar bukatarsu. Kai tsaye ta kwanta kan katifarta ta yi lamo tare da fadawa duniyar tunanin Sa'ad.
Wanda a yanzu shine abu mafi muhimmanci a gare ta. Yar bita da hadda da take tishi tuni ta watsar, sai gaban malam kaɗai take jajircewa, shi ma domin gudun kada liki ya tashi ne, kuma dama can karatun ya nuna sosai a bakinta, ta kuma haddace shi, shi yasa malam baya ramfo halin da take ciki. Tana nan kwanci ta matsa matuƙa ta kira Sa'ad domin ta sanar da shi abin da ke faruwa kamar yadda yake yawan faɗa mata. Ko yaya kika ga wani abu da yake shirin barazana ga soyayyar mu, to ki hanzarin sanar da ni. Sai dai tana tsoro kada wani ya faɗo ɗakin ba tare da ta sani ba. A yanzu ganinta da wayar ma ya fi komai hatsari gare ta, domin ta danna zumuɗinta kamar 'yar jarida har zuwa lokacin da sawaye za su ɗauke a gidan. Amma fa zuciyarta na cike da tunanin kalaman mahaifinta. To menene maganin da yake ikirari a kaina? Raba ni da Sa'ad ta ƙarfin tuwo ko kuma me? Tambayar da ta yi wa kanta kenan a zahiri. Tsananin tashin hankali bai bar ta ci ko loma guda ba na abincin daren. Sam ta ma manta, domin guguwar raba ta da Sa'ad kaɗai ta isa kawar mata da komai. Hakanan idanuwanta suka bushe, babu ko alamun gyangyaɗi bare bacci. Ba ta da burin da ya wuce ta kira wayarsa, amma sai ta yi takan tsantsan da yake cajin wayar ma sai cikin dare take mannawa, kuma ba ta yarda bacci ya kwashe ta ba tare da ta ɓoye komai ba, saboda gujewar faɗin ruwan cikin bazata, domin ba za ta sanya sakata saboda zafin gari da ake fama da shi ba. Somaiya ta shiga fargaba sakamakon lokacin da ta kira Sa'ad, network ya hana ta samun sa, tamkar wadda ta zare haka ta tsinci kanta, kuma tana ta kasa kunne jin nasa kiran ya kamar yadda ya saba duk dare har ta sare, babu shi babu dalilinsa. Hakan ya tabbatar mata lalle da wani babban al'amari da ya faru da shi wanda ya gagare shi. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta, lokacin ma har ladanin sun fara kiran farko na asubahi. Allah ya taimake ta tana hutu ya sa bata farka ba har sai da ta ci sautin tsayawa gwaggo a kanta. Mutuniyar kawai, ba za ki tashi ki abin da ya dace ba, ko kuma wuyan naki yayi kwari ne? Ki yi haƙuri gwaggo, ban san gari ya waye haka ba. Saumayya ta yi magana cikin sanyin murya da yanayin bacci. Gwaggo bata ko kalle ta ba, ta yi waje abinta. Saumayya ta miƙe tana addu'a. Yinin ranar kafa Saumayya ta yi shi ne a cike da fargaba fiye da wadda ta shiga ajiya. Babu Sa'ad a waya ba, kuma ta ji labarin zuwan mahaifinsa ajiya kamar yadda Sa'ad ɗin ke ta shan alwashi ba. Zuciyarta ta fara zargin ko dai yaudarar ta zai yi. Gaskiya idan amsar ta zama yaudara ya gama da ita, domin san bata gano wata hanyar da za ta bi ba domin yakice shi daga zuciyarta. Sansa gare ta yayi nisa, ba ta ma fatan abin da zai yi shamaki a tsakaninsu, amma hakan ba zai yiwu ba har sai ya bata haɗin kai, kuma za ta iya bugun ƙirjin bayyana abin da ke cikin zuciyarta kai tsaye ba tare da shakkar kowa ba, ciki har da malam. Domin duk wata fallasa da yake ganin yayi wa Sa'ad ko a ƙarƙashin takalminta, gani take ma kawai malam ya ƙirƙiri miyagun halaye ne ya leƙa masa, saboda zai ƙara shigar da Nasir a gare ta ko ta wani hali, saboda ta yarda, domin gemun Nasir ba ƙaramin tasiri yayi a wajen malam ba. Gani take malam ya manta imani a zuciya yake, kuma a yanzu ta ƙara ɗamarar yaƙar Nasir da duk iya abin da za ta iya, sai kuma ta nuna masa da ita zai zauna ba da malam ba, dan ya samu sahalewar malam. Babu ta ta yardar kamar miya ce babu ɗanɗanon magi bare gishiri. Da haka har yamma ta riske ta zuciyarta cikin zulumi da fata iri-iri. Kafin sallar magariba Nasir ya zo ya samu malam kamar jiya. Bayan sun idar suka jera har zauren gidan, suka zauna akan tabarma cikin ladabi. Nasir ya ƙara rusunawa yana faɗin, "Barka da dare malam, ya aka ji da hidimar jama'a? Allah ya ƙara hasken makaranta, ya tsara dukkanin abin ƙi na fili da na ɓoye." Malam ya jinjina kai cike da jin daɗi da kuma ƙarin gamsuwa da Nasir da ɗabi'unsa, har ya ji wani sashi mai dama na ɓacin ransa ya zagwanye da nutsuwa game da farin ciki. Hakan bai ɓoye ba har Nasir ɗin ya fahimta. Malam ya yanke ƙudurin ya kwana da shi a zuciyarsa. Ko shakka ba zai yi ba, zai yi wa ɗiyarsa zaɓen tumin dare ba. Har zuciyarsa na saurin azazzalarsa akan ya aiwatar domin kawo ƙarshen wannan badakala da take shirin kunno masa a gida. Ya sake duban Nasir a natsa ya ce da shi, "To Malam Nasiru, sai a yi haƙuri bisa abin da ya faru a jiya. Kamar yadda na yi maka alkawari jiya, na yi duk wani binciken da ya dace, na kuma gano shaƙiyancin da ya so faruwa, amma Allah ya taƙaita kuma ta dalilin zuwanka a jiya. Saboda haka sai dai mu hangi abin da ke gaba sakamakon rashin gamsuwa da yarda da wanda ya zo wajen Rukayya. Ni kuma a matsayina na mahaifinta wanda Allah ya bawa nauyin jagorantar ta da ɗora ta akan gwadabe da gaba, idan ta yi hankali ba za ta yi kuka da ni ba. Na yanke magana aurenta. Kai Nasiru, na yarda da tarbiyya, tushe da duk wani abu da ya dace a shari'a ta duba, na baka auren ɗiyata Rukayya. Na kuma yanke wannan hukunci da gaggawa Domin kaucewa abin da nake gudu, ka je idan ka shirya ka kawo sadakinta ko a gobe ne bayan mun ɗan kintsa abinka da mai ƙaramin ƙarfi, sai a ɗaura aure da biki gaba ɗaya, duk kowa ya huta. Ina fatan dai ban yi maka shiga hanci da ƙudunduna ba. Nasir ya shiga da jin wani irin daɗi har ya manta a gaban malam yake. Bai san lokacin da ya saki wata irin ajiyar zuciya ba har sai da malam ɗin ya dube shi a ɗan razane, amma ganin ta farin ciki ce sai shi ma ya taya shi farin cikin. Da ƙyar Nasir ya ɗan gayyato nutsuwa ya risina daga zaunen yana cewa, alhamdulillah malam, har na rasa kalmar da ta dace na furta wadda za ta nuna tsantsar godiya a gare ka da kai mini wannan gatan, sai dai na yi ta binka da addu'o'in alkhairi har ƙarshen numfashina. Ina ƙara jaddada godiyata ga Allah mai ƙarfin iko isasshen basarake. Alhamdulillah, yarda da aminci su ƙara tabbata gurin ɗan Aminatu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya yi suguri kawai yana kallonsa, daɗi na ƙara cika masa zuciya, baya ko shakkar zaɓin da ya yi wa ɗiyarsa ba na tilmin da raba ne. Ganin yadda farin ciki ke neman zauta Nasir ya sanya shi dafa kafaɗarsa yana faɗin, babu komai Malam Nasiru, mu ci gaba da addu'ar Allah ya nuna mana lokacin da rai da kuma ƙoshin lafiya. Amin, ka je ka fara shirye-shiryen tun daga yau. Malam ke maganar baki har kunne tamkar yau ne ɗaurin auren. Nasir ya ɗan kinsa kansa sannan ya ce, sai dai wani hanzari ba gudu ba, ba na son Rukayya ta ga kamar an bambanta da sauran mata. Zan fara kawo kuɗin aure da na saka rana kamar yadda ake yi wa sauran matan da ke gani ko jin labari. Daga bisani na kawo lefe, ranar ɗaurin aure kuma na kawo sadaki. Wannan zai sa ita ma ta dubi kanta kamar kowace amarya. Ina fatan ban yi wa malam azarbaɓi ba. Malam Musa ya murmushi ya ce da shi, banda abin Malam Nasir, ai sadaki shine aure. Duk waɗannan lissafin da kai ai bid'a ce, ni da ka bi ta tawa yadda na faɗa haka za a yi. Nasir ya ƙara jinjina dattakon malam, ya ƙara yarda lalle mutumin Allah ne wanda ba shi da kwaɗayin wasu malaman. Ya sake tankwashe ƙafafu yana faɗin, na sani malam, amma dai ina neman mata alfarma a wajenka. Malam ya yi dariya ya ce, ta ji darajar ka, ba na son shakiyancin zamani ne, babu komai. Allah ya nuna mana kuma ka yi shirinka a nutse, tunda ni ne mahaifinta mai bayar da ita kuma na baka, shikenan kada wani abu ya sake dugunzuma maka tunani kamar ka aure ta ne ka gama. Allah ya albarka. Amin amin, abinda muke ta nema kenan kullum. Ina godiya, Allah ya ƙara girma da yalwar lafiya tare da tsawon rai mai amfani. Amin Malam Nasiru, bari na shiga na turo maka ita. Daɗi kan daɗi, Nasir ya faɗa a zuciyarsa, bakinsa hakune ya ce da malam, babu laifi. Da yanayin kunya ya yi maganar. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.